Kira ne zan yi ga shi a Professor Honorable tsohon minista Sheikh Isa Ali Pantami. Akramakallah, wannan zagin da ake ma da wannan batancin da ake ma, ni baya mun daɗi. Aƙalla kana da rigar malanta. To duk in an zage ka sai mu ga kamar an zagi malanta, mu ba za mu ji daɗi ba. Sadaka akramakallah, cikin girmamawa, shawarar da zan baka. Wannan abin da ya faru a Gombe an yi consensus. Sai aka kaddara, Allah ya kaddara cewa dai a wannan zubin ba kai bane. In na ce Allah ya kaddara a wannan zubin, abin da muka gani, ba mu sani ba gobe ko jibi, saboda yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit, ba mu sani ba bai zai faru gobe. Amma dai yanzu abin da muka isa zuwa gare shi, ba kai ne aka ce ɗan takara ba. To ba dan da abin matakan da kake ɗauka kan Allah, mun yadda cewa yes, a yaƙi zalunci, bai kamata a yi shiru akan abubuwan da suka shafi zalunci ba. To amma abin da muke kallo, da sai ka yi abu guda biyu. Ka sha karantar da mutane ɗaukan ƙaddara da kuma yarda da abin da Allah ya hukunta, da yin haƙuri akan abubuwa, da haɗiye fushi, har ma da ithari wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Bayan ma akramakallah, mun san ka sha faɗa, ka sha karantarwa akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake rantsuwa yana ce duk mutumin da muka gane yana da kwaɗayin mulki ko kuma ma ya zo ya roƙi mulki, to ba za mu bashi ba, ba za mu bashi ba. To akramakallah, a duk waɗannan abubuwan kayi ta karantawa, sai zamana al'umma, dan a matsayinka na malamin sunna mai karantarwa, malamin addini wanda yake karantar da hadisan manzo Allah, kuma karantarwa na a aikata ba karantarwa na aji ba, ba zai yiwu a ce annabi ya ce kar a ba mutumin da ya nemi mulki ya dage a kan shi neman shi ba, kar a ba shi mulki, kuma kai ka zo ka nema ka dage. Sai muka gane mutane ne suka zo suka nemi ka fito, amma dai mun san kai ba za ka fito ka dage cewa dole ko a mutu ko a yi sai an baka ba. Mun san ba zai yi ka karanta mutane wancan hadisin ba, kuma daga baya sai ka zo ka aikata saɓanin haka, saboda su hadisai da ayoyi ba ana karanta bane dan aji, ana karantawa ne dan ayi aiki. So mun yadda ba zai yi a ce tunda ka fita ka faɗa ka ce wasu ne suka matsa da ka fito. To da suka matsa ka fito, ba dan kana so ba, daman kana ganin ba abin da ya dace bane, ba kana so bane, wasu suka ce ka yi, sai Allah ya sanya ba a zaɓe ka ba. To ɗayan biyu ne aka kalla, kai da sai kai haƙuri, su waɗancan ɗin da suka ce dole sai kai za ka yi, su ne ya kamata su fito suna ta fafutuka. Har hasali ma kana ba su haƙuri, kana cewa ku yi haƙuri, ba mu san gobe ko jibi ba. Wannan addinance kenan. A siyasance aka kalla, ba yau ake takara a faɗi ba. Gwamnan Gombe shi His Excellency Inuwa, na ji an ce ya taɓa yin takara bai samu ba. Shi kuma wannan gwamna mai jiran gado, insha Allah, Jamilu Isiyaku gwamna, na ce mai jiran gado saboda abin da ya bayyana mana a APC za ta tsaye da shi ko ta tsaye da shi, in dai ba wani abu ya canja ba. Kuma muna fata insha Allah Allah zai share masa hanya ya zo ya samu gwamnan Gombe. Muna masa wannan fata don gaskiya really ba ma fatan ya faɗi, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai shi da nasara. To shi ma na ga yanzu ana yaɗa wani postan shi tun 2007, 2007 zuwa yanzu wajen shekara 20 ba ɗaya. Idan shekaran zaɓe ta dawo 2027 da za mu shiga, shekara 20 yana attempt, sai bana ne Allah ya sa ya samu. Sannan abu na biyu, aka kalla a siyasance, ba kai kaɗai ba ne kuka yi takara da wannan. Na ga wani ɗan takara har bidiyo ya yi, ya kuma sa an yi rubutu a shafin shi cewa yana roƙon mutanen shi su zo su ba da goyon baya ga shi a Jamilu Isiyaku gwamna. Su sun sallama. Na kuma ga wata bidiyo wadda bayan an gama suna runguman shi suna yi masa murna su abokan takarar. Na so a ce a matsayinka na malamin addini da kai suka yi koyi a haƙuri da runguman kaddara, ba a ce su ne suka ɗauki wa'azin da malamai suke musu na haƙuri da runguman kaddara suka ɗabbaƙa ba, malamin ya kasa yi. Gaskiya wannan weak point ne. Ban so a ce wannan ya bayyana, domin abin da yasa nake wannan maganar, zai sanya wa mutane shakku nan gaba. Anya malamai abin da suke karantar mu da mu cewa mu aikata, anya in ya faru da su, su suna iya aikatawa? To dan Allah Kar a yi wa institution na malanta irin wannan raunin da zai zama kuma su su kasa zama suka a idanun mabiya da masu sauraron su da suka mika musu amana. To wannan shine kiran da nake yi ga Sheikh, a ƙara bitar lamarin nan. Ya kamata in ma za a yi yaƙi da zalunci, da ya kamata a karwa ba. Najeriya muna da ƙalubale da yawa da ya kamata a ce a kansu kuka yarda za ku yaƙi wannan ƙalubalen legally, fiye da a ce za ku ƙarar da ƙarfinku ku farar da yaƙin da ba a taɓa ganin irin shi a Najeriya ba saboda takararku. Aka kalla kun girma wannan. Mu 'yan Najeriya da ka tambaye mu, tun da kana da wani ƙarfin da zaka iya haifar da wani yaƙi legally wanda ba a taɓa irin shi a Najeriya ba, kana da wannan damar, kana da wannan ƙarfin, da sai ka tambaye mu, to a ina za a zuba wannan dagar, wannan ƙarfin, ina ne ya kamata in an yi zai zama manfa'a ga 'yan ƙasa da al'ummar musulmi ga baki ɗaya? Da sai mu ce maka, akramakallah, a zo da ƙarfi irin wannan ƙarfin a zuba shi yankunanmu na Katsina, yankunanmu na Zamfara, yankunanmu na inda dai matsalar rashin tsaro, da yankunanmu na Maiduguri inda gwamnoni suna ta ƙoƙari wajen samar da yadda za a zauna lafiya. Allah har yanzu bai kawo mana irin wannan ba. To ku sa irin wannan ƙarfin ku haɗu da su. Amma ba ku sa ƙarfi ku haifar da wani yaƙin da ba a taɓa ganin irin shi a Najeriya ba, amma akan takaranku. Wannan weak point ne akan kalla, kuma ban ji daɗin fitar wannan kalmar daga bakin ku ba. Kun girmi haka, kuma kun sanya ana yi mana dariya. Ba ma jin daɗin taɓa ku, domin taɓa ku taɓa mu ne. Abu na gaba da zan yi kira ga mutanen jihar Gombe, abin da ya faru ya faru. Malam ba masumi ba ne, don Allah ku daina zagin malam. Ɗabi'ar ɗan adam, abin da ya sa wa ran shi idan ya rasa, ba kowa yake da irin wannan haƙurin da danniya ba. Ku ɗauki cewa wannan rashin haƙurin da malam ya yi ba malanta ba ce, ɗabi'a shi ce shi personal, ba ɗabi'ar institution ɗin da yake wakilta ba ne. To ko da ke wannan kiran ma ba mutanen Gombe zanwa ba, duk al'umma ya kamata in wa. Abin da ya faru na damuwa da yadda malam ya nuna fushi ba ɗabi'ar institution ɗin da yake wakilta ba ce ta malanta, a'a, ɗabi'ar shi ce tashi ta halitta. So kuna rabewa tsakanin malami da malanta, tsakanin addini da mai addini. Yau sai ka ga musulmi ya sha giya, ya sha giya ne a ɗabi'an shi, ba a tsarin shi, ba tsarin addini ba. Da tsarin addini ne ba zai sha giya ba. To misali irin wannan damuwan da wannan fushin da irin maganganu cikin fushi da Sheikh yayi, ku ɗauka cewa ɗabi'an shi ne, a bisa tsarin shi ne, ba a bisa tsarin institution ɗin shi ba ne. Dan da a tsarin institution ɗin shi ne, da ba zai iya yin wannan ba. Saboda haka malam ba ma'asumi ba ne, shi ma ɗan adam ne. Allah ya rufa masa wata riga ta karamci. To a wasu lokutan zai iya yin wasu tasarrufat, zai iya yin wasu abubuwa wajen wannan rigar, yana a Isa alfantamin shi, ba a malamin addini ba. To sai ya zama an gane cewa wannan, sai a nema masa afuwa, a ga wasu alkhairan shi a baya, sai a yi masa fatan alkhairi, kuma a rungume shi, a jawo shi a kusa, a bashi haƙuri, a lallashe shi har ya gane wannan damuwar, ya huce, sai ya tsaya ya yi bitan abubuwan da suka faru. Sheikh, muna ba da haƙuri, muna kuma ƙara kira da kai haƙuri don Allah. Ka san cewa ko kuke koya mana wannan, dan ku yayanninmu ne, cewa mafi yawa idan mutum ya yi fushi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana lokacin da mutum ya yi fushi ya zartar da hukunci ko ya yi magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi fushi to ya zama kayi ƙasa, kayi ƙasa, kayi ƙasa, fal ardal arba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dai ana buƙatar lokacin da mutum ya yi fushi, manzo Allah ya ce jarumta ba a filin daga take ba ko ai kokowa ka kada mutum. Jarumta tana mutumin da zai iya mallakar kanshi lokacin da ya fushi, lokacin da ya fushi. To nan ne jarumta. Aka kalla mun so, muna kuma roƙon Allah ya taya ka ka zama cikin waɗanda za ku nuna irin wannan jarumtar. Da ka yi haƙuri sai da ka huce kai magana, duk waɗannan abubuwan da ba su faru ba. Matsalan ka yi magana kana cikin fushi shi ya sanya ka bar wasu damages gare ka da kuma institution ɗin, wanda mu kuma ba ma jin daɗin wannan abu. Na gaba, al'ummar jihar Gombe, a duk waɗanda abin ya shafa, ku kalli wani abu, domin wannan wata 'yar gayauna zan yi, gayauna ake cewa da Hausa, wata 'yar gayauna zan yi.